Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana 'yan Nijar maza da mata, ina muku gaisuwa da fata alheri, kuma ina nema ga 'yan uwana 'yan Nijar da Allah wanda ya samu wannan bidiyo yau, muna nema ya partage ɗin shi, ya like. Yau muna son bidiyon nan ya kwan hannun hukumomin Nijar su ji halin da 'yan uwanmu mazauna Libya suke ciki. Kamar yadda kuka ganin wannan image muka azo, 'yan uwanmu ne waɗanda ke zaune Libya, tsakani da Allah a halin yau suna cikin tsaka mai wuya. Suna neman taimako, kuma taimako na gwamnati, gwamnatin mu ta Nijar. 'Yan neman halak ne, muna shaida 'yan Libya ba 'yan bara ba ne, waɗanda suka je neman halakkinsu ne, neman halak ne suka zo, Allah Ubangiji ya jarabce su da wannan abun. To muna nema ga gwamnati ta CNSP, don Allah don Annabi muna kira ga gwamnatin Nijar a dibi halin da 'yan ƙasar Libya nan suke ciki. Ko yanzu mun yi bidiyo mu ya wuce, kuma dai ko yanzu abin ya yi kamari, ya wuce duk inda an san shi. Excuse moi. Duk yadda aka san abin ya wuce wurin. Muna nema ga 'yan ƙasa, gwamnatocin mu, da Allah da Annabi a dibi wannan abin. 'Yan Libya, kada mu manta a kwanakin baya da suka wuce, lokacin da aka yi tsananin, ana tsananin faɗa da Turawa a Nijar, 'yan ƙasar Libya sun hito sun yi bakin ƙoƙarin su. Duk wanda ke saman réseaux sociaux ya ga halin da 'yan Libya suka yi, ya ga irin ƙoƙarin da 'yan Libya suka ba da. 'Yan Libya sun ba da irin ƙoƙarin su. Su a ƙasar Libya sun yi ta can sun yi taro na goyon bayan CNSP a ƙasar Libya. Mun gani mu da ke sama da so muna shaida su da wannan. Kuma 'yan Libya 'yan neman halak ne. Duk wanda ya hosa dajin gaije Libi wurin neman halak, dan Ubangiji Allah ya jarabce shi da wannan abin, ya kamata a taimaka mishi, a dibe shi, a dibi halin da yake ciki. Yau inda halin dala ne zai kawo musu gida, yau idan da a ce kuɗi ne za su biya su hito cikin wannan kangin, da yawan su da yau ba su kwana wurin nan. To ba halin da dala ga ta yi ba ne, ba abin da dala za ta iya ta gyara musu ba ne. Yau suna neman taimako ne na gwamnati. Gwamnati ita ce za ta iya shiga tsakanin wannan matsalar tasu a samu a hiddo su daga wannan abun. Idan gwamnati ta hiddo su daga cikin wannan matsalar, ba sun nuna abu suna nema a ba su wani abu, a dai hiddo su daga cikin wannan kangin. Ya aka su gida, kowane yana da gidansu, a dai samu a hiddo su cikin wannan kangin. Muna kira ga gwamnatin mu ta Nijar, ya kamata ta dibi wannan halin da 'yan Libya suke ciki. Yau muna nema na ga matasa, kuma in ka diba a 90% 'yan Libya duka matasa ne. Yau kuma duk inda matasa suke, mun san wannan faɗar da ake ciki a actual a Nijar ta matasa ce. Muna neman goyon bayan matasa na gida da na ƙasashen waje, duk inda matasa suke su zan muna haɗe, mun yi kai guda. Duk lokacin da aka gwamayo gwamnatinmu da wani sheri, muna iya taruwa mu watsar da wannan abin. Don haka muna kira ga duk inda matasa suke na gida da na ƙasashen waje, a ce mun yi kai ɗai. Mun sani Nijar ta matasa ce, waɗangar suka taho sun yi dan matasa ne, tunda daga cikin su kowane babu wanda bai azama shekara 60, shekara 50 ba. Kenan waɗanda a ƙasa gare su suna suka wa wannan duk wanga ƙoƙarin da suka yi, mun sani matasa na suka yi ma da jikokinsu da ɗiyansu, kuma haka ake so. Duk yadda za ka yi a zaman ka na duniya, in Allah ya baka dama, to ka bar tarihi na ƙwarai, irin kamar yadda muka ga su Baba Tandja suka yi, su Bare Mai Nasara, har gobe ana kiransu ana sa musu albarka. To haka muke so, haka muke nema ga dukkan wani wanda Allah ya ba irin wannan dama ya gwada bakin ƙoƙarin shi zuwa ga matasa. Gwamnati ta dibi wannan halin 'yan Libi, ba ƙarhin su ba ne, ba wai rashin dubara su ba, rashin dubara ba ne, a'a, abu ne in Allah Ubangiji ya rubuto sai an yi, sai an yi. Kada a dibi yadda suka hita da Niger, kuma kada a dibi yadda suka tahi, kada a dibi rashin gaskiyar su. Duka wannan ba shi muke nema gwamnati ba dai. Mun dai imani da cewa ƙyan da halak ne. Allah Ubangiji ya jarrabe su da wannan abu, muna nema gwamnati dai ta sa hannu a yi yadda za a yi a samu warware wannan matsalar. Sun ba da ƙoƙarin su, wallahi sun ba da ƙoƙarin su duk yadda ba ku tsammani ba. Tunda a réseaux sociaux ne yanzu faɗa duka duniya ta komo akan réseaux sociaux. Duk wani yaƙi da aka yi mana duk akan réseaux sociaux ne aka yaƙan mu. Tun a lokacin mutane ba su sani ba, har yanzu Allah Ubangiji ya sa mutane majority duk sun san waɗannan na ta dawo akan réseaux sociaux. Dan saboda haka nan muka zakuwa, idan Turawa suka hito suka faɗi uku, mu hito mu faɗi ɗaya. Mun sani nan na suka, nan tun farko nan na suka same mu, kuma nan na suka sai mu, da yake suna tare da har abin da aka na ana ta yi, duk munakisar da aka na ana kulla har yanzu har gobe, ku tabbatar da cewa a nan na sama réseaux sociaux, saboda suna da ƴan siyasa mu da tare da su waɗanda ke ba su sirrin ƙasar mu. Kowa ya san da wannan abu. Don haka muna nema ga gwamnati, duk abin da matasa ke nema wajen su. Matasa ba su nemo addu'a ba, mun yi tana wurin neman halakkin mu. To idan ta ɓaci muna neman su waiwayo mu, ba sata aka kama mu da ita ba, ba bara muka ta yi ba, neman halak ne kenan. In ta lalace muna nema ga shugabannin mu su ma zan sa hannunsu, ba wani rashin gaskiya na aka kama mu da shi ba. Don haka mun sani Har gobe har jibi akwai 'yan siyasar da annan suna ba Turawa sirrin ƙasarmu. To muna nan da su yau, muna nan da su gobe, kuma muna hukansu, muna jiran duk yadda suka yi ta hanyar suka hito, insha Allah za mu haɗu da su. Nijar ce ita ta in ka yi ta ina sai ka dawo a Nijar, in dai cibiyar kana cikin Nijar. Duk ƙasar da ka haɗa ta duniyar ga, ko baka dawo ba sai ka tuna da Nijar. Da haka muna kira ga sauran 'yan siyasan mu waɗanda abin ya kubce ma su yi haƙuri, lokaci ne ga komi. Komi abin ka jirai lokaci, komi abin ka jirai rana. Rana guda ce, ko ta ƙarewar kwana ko kuma ta ƙarewar mulki. Idan kana hankuri za ka jira wa rana, komi abin da haka insha Allah zai zo maka da sauƙi. Amma kai ka rasa ka ce sai a taru duk a rasa wannan kuma kar kenan ka manta da abin da abba ya gare ka, ka nuna kai ba ƙasar ka bace. Dan duk wanda ya zan ƙasar ka ce, in baka da uwa kana da ɗa, kana da wa, kana da ƙane cikin ƙasar nan, bai kamata ka koma ƙasar waje ka ƙulla ma wannan ƙasar shiri ba. Har yanzu akwai su waɗanda ba su bari ba, suna nan suna ƙulla shirin nan har yanzu zuwa ƙasar nan tamu. To kuma insha Allahu su a baya, mu muna gaba bi iznillahi ta'ala. Mu dai abin da muke kira ga gwamnati, muna son duka gwamnati su wa matasa goyon baya, matasa su ma su ba gwamnati goyon baya, ko matasa ke rigan ba gwamnati goyon baya kamar yadda muka san sun ba da, dan gwamnati ta san da cewa matasa na Nijar sun bata goyon baya. To muna nema gare su su ma su rinka waiwayo matasa baya. Ba mu nemo a ba mu wasu kuɗi ba, a ba mu wani abu, a'a. Irin waɗansu matsaloli na matasa kowa ya san su, muna nema in an gan su a yi ƙoƙari a magance matasa su. Yau 'yan Libya, insha Allah na imani da Allah ya waɗanga a cikin wannan halin, idan aka samu aka warware wannan matsalar, to wallahi gwamnati kuma ta yi bakin ƙoƙarinta, kuma su da kansu sun san cewa gwamnati abin da sun kashi buka mata ita ma ta biya musu. To haka muke kira gwamnatin mu ta Nijar mai albarka, ko da yaushe muna nema gare su su zanka waiwaye baya matasa abin da suka nema a gare su. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Ga shawara daga ɓangare na wadda zan iya baku matasa magidanta masu aure a wannan ƙasa. Daga lokacin da wannan al'amari ya faru, kwana 2 zuwa kwana 3, har abin da ya zo yanzu, kowa ya san yadda al'amarin yake, wasu sun sani, wasu ba su sani ba. Komi yana da sabab, yana da dalili. Dalili na farko yana daga cikin dalilin gidajen haya da 'yan ƙasa suka rasa ko kuma suke nema ba su samu ba. Mafi yawancin gidajen da 'yan ƙasa suke so a ba su, duk baƙi na ciki, sun yi ƙorafi akan wannan. Wannan yana daga cikin wani dalilai wanda ya zamanto cewa ake magana a fidda baki daga cikin ƙasa, saboda 'yan ƙasa suna kokawa akan matsalar gidaje. Wannan abu kuma ya sa akwai ungoyi da yawa da aka ba da misali ko aka gayi cewar za a fidda mutane, duk wanda ba ɗan ƙasa ne ba kuma ba ya da takardu cikakku, to za a fitar da shi. Akwai magidanta wa'anda mun sani mutanenmu ne, kuma wasu iri ne masu aure da iyalinsu da komai. Don haka ta ɓangare na shawar da nake baku matasa wanda suke da aure 'yan Nijar kenan musamman. Abu na farko shine muna son mu ƙara gaya muku, ku sani da ku ƙara sani, tun da Allah ya tsira wannan gwamnati ta Nijar da aka tun da ake asalin Nijar, ba wai yanzu ba, gwamnatocin da suka tsaya tsayin daka akan zawwa su ƙare 'yan ƙasa da suke zuwa ƙasar Libya. Ƙasar Libya ba wata ƙasa ba dai, gwamnatoci shugabannin da aka yi wanda za su iya zo su kare mutane ko su neman ma mutane inci ko su yi wani abu akan ƙasa. Tun da aka tsare Nijar, shugaba guda ne, Allah ji kanshi da gafara, Bara Mai Nasara. In ba shi ba, ba wani mutum wanda ya taba zuwa ya neman mutane wani inci ko yayi wani abin da za a ba mutane wata daraja ko wani banda shi, ba wani gwamnati da ya taba wannan a Nijar tun da ake Libya dai, ba wani ba. Da haka wannan dai wani abu ne daban, kada a ƙara kada a kar zo muna yin korafi akan gwamnatin Cani ko wane ne ko wane ne ko wane ne. Ba a taɓa yin wata gwamnati da ta zo ta kare mutane a ƙasar Libya, ba a taɓa yin ta ba. Bara ne kawai ya taɓa wannan aikin. Abu na gaba shine abin da muke so mu ba da shawara mu sani yan uwa, wa'annan masu iyali, duk wanda ya san yana da iyali a cikin ƙasar Libya, ka yi iya bakin ƙoƙarinka ka neman ma matarka passport, ka yi mata aƙalla haja. Ko da kai baka da passport, idan matarka tana da passport, za ka yi mata kuma takarda wannan ta aure. To wannan takarda ta shaida aure, idan kana da passport, wannan ƙasa ce wanda duk wanda zai musu adalci ya tabbatar ƙasa ce wadda ana mutunta mace, ana mutunta yaro ƙarami. Mace da yara suna da daraja a ƙasar. To idan kan ma matarka da wannan ɗiyan naka ka yi takarda aure, ka bata passport a hannunta, to za ka mata takardar jini. To insha Allah komai zai zo, ko da wani abu zai zo, zai ƙetare ta, ba za a taɓa mutuncin ta ba ko a wulaƙanta ta. Ko da wani abu ya zo, sai dai kai kenan ya same ka kai kaɗai, ita dai ta tsira. Wannan shawara ce kai tsaye da nake baku cewar ya kamata ku yi bakin ƙoƙarin ku ga kuma matan ku passport.
Kun musu takarda ta aure, kun musu takardar jini, wanda duk abin da zai zawa ko matsala ta zo, kana iya kai ka fita ka tafiya ka, ba abin da zai shafi matarka insha Allah. Wannan shine kai tsaye daga wajena. Sannan shawara ta biyu, wanda suke ganin cewa an kore su daga unguwoyin da suke, to ba kowace unguwa bace aka hidda mutane aka ce kowace unguwa a ta yi. Akwai unguwoyin da ake ba da haya. In ka fita daga unguwar da kake, duk kowace unguwa akwai unguwoyin da aka gayi wanda za a fidda mutane. Misali kamar Direbi, kamar Shara Ashara, kamar Direbi, kamar Gutsha, duk an sa wa'annan ungoyin suna daga cikin ungoyin da za a fidda baki. To kana iya fita daga wannan ungoyin ka kama wata unguwa daban wadda zaka iya zuwa ka samu haya. Idan bai yiwu ba, to muna ba ku shawarar cewar ku yi yanda za ku yi, ku je ku kai kukan ku su fara, ko da matan ku ne, a yanda za a yi a tura muku matan ku su tafi gida kenan, ku sai ku zamna har a ga abin da hali yayi. Wannan shawara ce daga ɓangare na, abin da nake ganin yana kawo mafita kawai kenan. Sannan daga ƙarshe ina kira wa tsakanin mu da ku shugabanni, kowa ya sani al'amarin ƙasar Sufara, al'amarin ƙasar Libya, Sufara ta sani, ta yi kowa sanin matsalar da ake ciki. Mu kuma mun san matsalar mu daga da muke ciki. Kowa dan Allah ya iya bakin ƙoƙarin shi da zai cire kuɗin sa ya je ya passport dan a samu sauƙin wannan al'amari, shine kawai.
Kaman da ake a cikin wannan ƙasa ta Libya. Sannan kuma ina so ka ban aran hankalinka ko ki ban aran hankalinki, zan yi magana, sannan kuma zan tura saƙo musamman akan abin da ya shafi 'yan uwanmu wanda ake kamawa a cikin wannan ƙasa ta Libya. Sannan a cikin jawaban da nake so na yi, da farko zan yi nasiha da kuma gargaɗi zuwa ga 'yan uwanmu da kuma iyayenmu, musamman wanda suke tunanin za su turo 'ya'yansu zuwa ga wannan ƙasa Libya neman kuɗi ko wani abu ko makamancin haka. Ɗan Nijar ne kai ko ɗan Najeriya ne kai, 'yar Nijar ko 'yan Najeriya ce ke, wannan bidiyon saƙo ne zuwa gare ku wanda kuke tunanin za ku zo cikin wannan ƙasa ta Libya wanda yanzu kuna gida. Daga cikin jawaban da zan yi, daga cikin abubuwan da zan nuna, yana da kyau za ku fahimci irin saƙon da nake isar muku. Sannan muhimmin dalilin da yasa nake yin wannan bidiyo, don Allah duk wanda ya ci karo da wannan bidiyo nawa ya yi sharing ɗinsa, ya tura sa domin mu tseratar da faɗawa irin wannan hali da 'yan uwanmu suke faɗawa a ciki. Dalilan da yasa nake yin wannan bidiyo, na ci karo da bidiyoyi da dama wanda 'yan uwanmu Hausawa suna yin bidiyo akan cewa duk mutumin da ba shi da fasfot, duk mutumin da ba shi da iƙama, to ya yi gaggawa ya je Safara ko ya je ko ina ko ya je ina ne domin ya yi fasfot, domin ya yi iƙama, domin kada a kama sa. Wannan magana ba gaskiya ba ne, wannan magana ƙarya ce. Larabawan ƙasar Libya sun shirya, sun yi magana, ma'aikatan ƙasar Libya, domin sun ce za su yi naddab na ƙasarsu. Suna zargin cewa akwai mutum sama da miliyan 3 a cikin wannan ƙasar wanda ba 'yan ƙasar ba ne. Akwai 'yan Nijar, akwai 'yan Najeriya, akwai 'yan Mali, akwai 'yan Burkina, akwai 'yan Gini, akwai 'yan wannan ƙasar Sudan, kai ƙasar Afirka su Cote d'Ivoire, ƙasar Afirka ga baki ɗaya suna zargin cewa suna da mutane a cikin wannan ƙasar tasu ta Libya, kuma sun ce za su yi naddam ne. Babu ruwansu da passport, babu ruwansu da takardarka, babu ruwansu da iƙama. Duk wanda tsautsayi ya ritsa da shi suka kama shi, wallahi za su tafi da shi. A gabanka za su kama ka, su ɗau takardar nan, fasfo ɗin nan naka da kake gadara takarda ce, su ɗau iƙama nan naka da kake gadara iƙama ce, su yaga ta, su yanka ta, su sa ka a mota. In ka musu gardama, su maka duka, ko da za ka mutu babu ruwansu. Saboda 'yan uwa, dole mu fito mu faɗa wa kanmu da kanmu gaskiya. Sannan kuma akwai bidiyoyin da zan kunna muku wanda zan yi magana a ƙarƙashin wannan bidiyoyin, amma kuma ku sani cewa akwai bidiyoyin da ba za su kunnu ba, sun yi muni da yawa. Kun ga yadda suka biyo mutanenmu, kun gani, kun ga ana gudu ko? Kun ga ana gudu? Kun ga ana gudu? Ana gudu, ana gudu. To bari ku ga yanzu zai ɗau wani abu, zai ɗau ya jefa, zai jefa musu. Kun gani, zai jefa, kun ga ya jefa, ya jefa, kun gani ya fashe. Ina masu cewa passport, to gashi nan. Duk inda suka kama ka, wallahi ko tsirara kake, wallahi sai sun tafi da kai. Kun ga wannan dukan hima suke, kun gani, duka suke, gashi sun sa. Allah sarki, kuka take.
Because of some character of Nigeria.
Koma gida ko doya ke. Kun ga nan Tripoli ne, Travelling ne. Kun gani, gashi nan ana biyo mutane.
Gashi nan kuna gani, kun gani, gashi suna gudu, ga motar sojojin nan, kun ga ta higa ta bi su. Kun ga yadda suke dukan wannan mutumin, bari ku gani, kuna gani ko kuna gani? Allah sarki, Allah ya kuɓutar da shi. Kun gani, kun ga yadda suke wulaƙanci. Bari ku ga wani, ko mutuwa yayi ko ya aka yi, Allahu ya alamu. Ka gani ko na gani dai, bari ku ga za su ɗauke shi, ko motsi baya yi. Kun gan shi nan, kun gan shi nan, kun gan shi, za a shiga da shi. Wa'annan fasa motar suka yi suna guduwa, kun gani, suna durowa suna gudu, kun gani, a haka wani a bige shi ya je ya mutu. Kun gani, kun ga yadda mutanenmu suke fasowa suna guduwa, kun gani motar sojoji, kun gani ko? Wannan bidiyoyin da na kunna muku ya ishi mutanen ƙasashenmu wanda suke tunanin zuwa, wanda ba su zo ba, ishara su gani kaɗan daga cikin irin matsalolin da mutanenmu suke fuskanta a wannan ƙasar a yanzu. Da ba a yin haka, yanzu ana yi. Sannan kuma saƙo zuwa ga wanda suke yin bidiyo suke cewa mutum ya je safara ya yi fasfot ko ya yi iƙama, ku ji tsoron Allah. Sannan kuma ku sani, duk mutumin da ya ga bidiyon ku ya yi amfani da irin maganar da kuka yi, aka je aka kama sa, aka cutar da shi ko aka kashe sa, to wallahi yana da sakamako na sakayya da Allah Subhanahu wa Ta'ala zai yi muku tsakaninku da su. Ku fito ku faɗa wa mutane 'yan uwanmu gaskiya, su san gaskiyar al'amari game da abun da yake faruwa. Wallahi mutanen nan da kuka gani, in bene hawa 10 ne ko hawa nawa ne, idan suka san da mutanenmu a ciki, wallahi he sun bi su sun kama su. Idan suka same ka a hamman ban ɗaki, za su fasa ban ɗakin ko kuma su kama ka ko tsirara ne, ba za su ma bar ka su jira ka je ka sa kayanka ba. In ka sa kayanka, wai su ce za su taho da kai, wallahi ba su haka. Tsirara za su fito da kai su ɗora ka a mota. In suka ɗora ka a mota, sai su samu wani mayafi su lulluɓe ka. Ku duba ku ga irin dukan da ake yi wa mutanenmu. Don Allah ku yi min sharing ɗin bidiyon nan, ku tura shi domin ya tafi viral, 'yan uwanmu su gani, mu taimaki 'yan uwanmu wanda suke shirin tahowa ko kuma wanda ba su san ana wannan al'amarin yana faruwa ba. Mu taimaki 'yan uwanmu ma wanda suna da fasfot da kuma suna da iƙama, kada su faɗa cikin wannan yanayi. Wallahi in suka kama ka, za su yaga takardar nan kuma za su yaga su tafi da kai. Suna magana ne akan naddab, suna magana ne akan za su naddafe kusan mutum miliyan 2.5 akan mutum miliyan 3 da suke cikin wannan ƙasashen nasu 'yan bara, musamman 'yan Afirka. Saboda haka 'yan uwana, ya kamata ku fito musamman, wallahi musamman mu wayarwa da 'yan uwanmu kai akan irin wannan matsala wanda suke tunanin tahowa. A da idan kuka yi tunani, idan maganar takarda ne, ku yi tunaninku, maganar iƙama, maganar fasfor, ba irin wannan kaman suke yi ba. Za su tsaya ne su dasa buwabobi a ko'ina, a ko'ina, kowace hanya. Duk motar da ta zo wucewa ta taksi, za su tara mutum. In suka ga ba ɗan ƙasa ba ne, za su nemi takarda. In ba ka da ita, su kama ka su tura ka a cikin mota. Da in dai wannan takarda ne, to haka suke. Wannan ku gani ya nuna muku tabbacin cewa babu ruwansu da iƙama, babu ruwansu da fasfor. Riddibala 'yan uwanmu, ya kamata ku kiyaye. Wannan shine saƙon da zan yi musamman na biyu akan wannan ƙasar.